Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai albarka. To wannan shiri na mai albarka na yau gaskiya wato bidiyo ne wanda yake da matuƙar muhimmancin gaske ga dukkan musulmin duniyan nan, musamman a mu 'yan Najeriya ko kuma musamman mu Hausawa, kai ba Bahaushe ba ko ma wanne yare ne, in dai musulmi ne, wannan bidiyo din zai taimaka masa sosan gaske. A abin da zamu nuna a cikin wannan bidiyo din wani application ne mai matuƙar muhimmanci ga waɗanda suke da sha'awa na karatun Alƙur'ani mai girma. So akwai yadda za ka yi ka yi karatun Alƙur'ani kana daga gida ba tare da ka je wajen wani malami ba, so kuma karatun Alƙur'anin cikin ƙanƙanan lokaci. Wannan application ɗin wasu da yawa sun san shi, amma fa wasu da yawa su ma ba su sani ba. So zan nuna mana wannan application ɗin da kuma yadda za ka yi amfani da shi da yadda za ka ɗauko kowanne abu. Shi wannan application ɗin za ka iya ɗora kanka aya ɗaiɗai, za ka iya ɗora kanka aya biyu, za ka iya kai application ɗin da ya kawai. Kar in ja ku da nisa, ku bi wannan bidiyo dai kawai don ku ga yadda wannan application yake. Duk wanda yake son ya yi karatun Alƙur'ani, in baka iya ba ne kuma yanzu misali, saboda akwai wanda sun yi girma ko ba su da lokacin da za su yi karatu, to in dai kana tare da wayarka, za ta ɗora ma karatun Alƙur'ani duk surar da kake so kuma da ayar da kake so cikin sauƙi. Za ka iya haddace Ƙur'ani, wanda ina mai tabbatar muku in mutum ya sa kansa a cikin shekara ɗaya zai iya haddace Ƙur'ani. Kuma a yanzu haka wannan magana da nake muku, akwai mutanen da na nunnuna musu wannan application ɗin wanda muke tare da su, kuma alhamdulillah karatu yana tafiya yanda ba kwa tunani. Dan in na gaya muku wani ma za ku ce ba wannan application ɗin ya karatun ba, amma insha Allah wata rana zan zo muku da irin wanda ya karatu da wannan application ɗin, ku ga irin karatun da ya yi, har ma ya karanta muku. Za mu yi interview da shi insha Allah rabbi don ku tabbatar da abin da na gaya muku. A taƙaice dai ku biyo ku ga wannan application da kuma yadda ake amfani da shi gaba ɗaya. Ku biyo mu kamar haka.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kamar yadda ne muku bayani, wannan darasi namu yana da matuƙar muhimmanci musamman ga dukkan musulmi na faɗin duniya. Shi wannan application ɗin, yanda za ka haddace Ƙur'ani, kamar yadda kuka gani mun rubuta, cikin sauƙi. Wasu na san sun taɓa karo da wannan application ɗin, to amma ina ba su shawara da lallai kar su bari a basu a baya, su mallaki wannan littafi ɗin. Zai taimaka musu sosai wajen ɗaukan karatun Ƙur'ani ba tare da sun yi wasu wahalhalu ba. Sannan in kana da 'ya'ya, idan kana da wannan application ɗin, to zai taimaka musu wajen karatunsu. Don wannan application ɗin zai ɗora ma karatu yanda inda kake so, zai nuna ma, zai karanta ma, sannan za ka ji sauti, za ka yi kai. A taƙaice dai kawai ku shigo cikin bidiyon kai tsaye mu je ku ga yadda wani application yake. Zan nuna muku abun mamaki sosai a cikin shi. To abin da za ka yi na farko, za ka je Play Store ɗinka domin ka ɗauko a wannan application ɗin da za mu yi magana a kan shi yanzu. Kamar yadda kuka gani yanzu, misali ga application ɗinmu na Play Store, za mu shiga kan shi kamar haka. Za ka shiga cikin wannan application na Play Store. Bayan ya kawo ka nan, za ka zo nan gurin, cikin nan gurin kenan, sai ka shiga kamar haka, wato inda za ka searching kenan. Sai ka rubuta Quran kamar yadda kuke gani, gashi nan na rubuta muku a fuskar bidiyo. Quran kawai za ka rubuta, shi kenan. Sai ka jira ya yi ɗin shi. Idan ya gama searching, za ku ga ga Alƙur'anai nan kala daban-daban kuma da yawa. To kun ga application ɗin, dukkan megabyte ɗinsa 6 ne, ba shi da nauyi ma. Kun gan shi nan ko? Quran for Android. To wannan shi za ka shiga kamar haka. Idan ka shiga kan shi kamar haka, za ku ga guri nan an sa installing, shi ne za ka shiga ka install ɗin shi kamar haka. Ga shi nan yana zai fara yin installing ɗin. Ga shi.
Nan kamar yadda na faɗa muku daman ba shi da nauyi. Kun ga gashi nan har ya kai, gashi nan har yana yin installing. To za ka jira shi ya gama installing ɗin shi. Za ka jira shi dai. Gashi nan dai yana installing ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya gama installing, sai ka shiga open. Bara ya gama wannan scanning ɗin. Gashi nan za ka shiga complete nan gurin. In ka shiga haka, to zai kawo ka nan, sai ka shiga open. Kun gan shi nan, sai ka shiga open kamar haka. In ka shiga open, zai kawo ka nan, zai ce maka za ka yi downloading ne. To sai ka shiga wannan yes ɗin. Kun gan shi, sai ka shiga yes, za ka yi download na sauran file file wanda suke cikin shi wannan littafi ɗin. Wanda kuke gani, gashi nan bai fara ba. So saboda rashin network, gashi nan ya rubuta "Network error, try again", wato a sake trying. To gashi nan kuma dai network ɗin ya ɗan bamu matsala. Yauwa, to gashi nan network ya dawo. Gashi nan shaf shaf yana ta tafiya. Gashi nan kun ga yana ta sauri, yana ta sauri wajen ɗaukan su waɗannan files. Gashi nan kun gani. To yanzu ya kammala. Gashi nan kuma ya sake sabon new na wasu file ɗin. Amma duk za ku gani duk gaba ɗaya ba wani wahala. So shi ma dai yana sauri a wajen ya ga cewa ya kammala ɗin. Kun gan shi nan. To kamar yadda kuke gani, ga shi wannan Ƙur'ani mai albarka, wannan Ƙur'ani mai girma ya buɗe. To yanzu za mu yi muku misali ne a cikin Suratul Fatiha ko wata surar misali. To abin da za ka yi, misali ga Suratul Fatiha nan, bara mu shiga kanta kamar haka. Za ku ga Suratul Fatiha nan a nan wurin. To idan kana so ka karanta Suratul Fatiha full, zai iya dinga karanta maka ita gaba ɗaya. In kuma aya ɗaya kake so, zai nuna maka gurin. Bara dai kawai kan cika ku da surutu. Za ka zo ga wani ɗigo nan, kun gan shi daga nan ƙasa, sai ka shiga kamar haka. Nan duk sunan malamai ne kala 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 kala, sai wanda ranka yake so. Kun gan su nan? Da haka wanda ranka yake so shine malamin da za ka zaɓa don ya zama shine malaminka wanda zai dinga koya maka karatun Alƙur'ani. To amma misali mu bara mu ɗauki wannan na farkon. Kun gan shi, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa, za ku ga sunan ya bayyana a nan gurin. To ga wani guri nan da aka danna kamar alamar play nan gurin, sai ka taɓa shi kamar haka. Zai nuno maka ai sai ka yi downloading, sai ka danna good ɗin dai kamar haka. Za ku ga gashi nan yana download, duk da cewa bai fara ba saboda yanayin network da muke fama da shi. To za ku gani in zai fara, ba wani ɓata lokaci zai ba, shaf shaf zai muku downloading na ita wannan sura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Yanzu misali kun ga gashi nan ya fara, yayi a'uziya. Za ku ga gashi nan da ya zo kan Bismillahir Rahmanir Rahim ya nuna nan, gashi nan yana karanta Alhamdulillahi Rabbil Alamin, gashi nan Arrahmanir Rahim, nan Maliki Yawmiddin. Kun gani? Ga nan iyyaka na'budu. To misali
إياك نستعين.
Kun gani?
اهدنا الصراط المستقيم.
To ba a nan abin burgewar yake ba mahailu. Abin da za ka yi shine, wannan sura ce wacce take ƙaramar sura, wato ba ta da yawa. So yanzu bara mu ɗauko misali kamar suratul, bara mu gwada ɗauko wannan An'am ko kuma ɗauko Ma'ida. To amma dai duk wanda dai muka ɗauko, misali dai bara mu ɗauko ita Ma'ida ɗin kamar haka. Sai kamar yadda nuna muku da yadda aka ɗauko waccan, ita ma haka za ka yi. Amma ga shi malamin dai shi muke so kawai, bara mu danna Play kamar haka. Sai ka zo nan ka danna wajen wannan Alma'ida ɗin nan, sai ka danna kamar haka. Sai ka zo dai gutsin wannan, ka danna gutsin kamar haka. Za ku ga gashi nan yana sauri. Kun ga suratul Ma'ida dai babbar sura ce, amma ita kanta kun ga yadda yake ɗaukowa shaf shaf, gashi nan ba wani wahala. Kun gan shi nan, gashi nan kuma yana kaiwa, ba wani tsaya zai wannan ba, yana zuwa ƙarshe shikenan.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya
To misali ba nan shafin muke so ba, sai mu ƙara buɗe wani shafin kamar haka. Hurimat alaikum maitatu. To misali nan gurin za mu danna nan gurin. Kun ga wannan gurin, sai ka danna don ya dawo farko kenan. Kana dannawa zai danna ma, zai fara.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما
To kun ga yanzu wannan ayar ita zai karanta, in ya gama ta zai karanta kusa da ita. To idan kana so ka karanta iya shafin zai ta maimaita ma ba adadi, to sai ka zo nan gurin, za ku ga wani guri nan kamar alamar setting, sai ka danna gurin kamar haka. Idan ka zo za ku ga shi shafin ya fara ne daga kan aya ta 3 zuwa aya ta 5. Kun gan shi nan from, kun gan shi nan ko aya ta 3, nan kuma ya ce 2 zuwa kenan ko zuwa aya ta 5. To yanda za ka shi wannan shafin ya ta maimaituwa, nan gun za ka danno, za ku ga nan gurin ga namba 1, nan ma ga namba 1. To sai ka ɗan janyo haka, za ka ga wani abu kaman hoton gilas, kun gan shi nan ya zo nan gurin. Sai ka danna wannan apply ɗin, kun gan shi kamar haka. To yanzu wannan in ka danna wannan play ɗin, shafin wannan shi kaɗai zai ta bibiya ma, shi kaɗai zai ta biya ma iya wannan shafin shi kaɗai. In zai kwana a haka, haka zai ta biyawa, shi kaɗai zai ta biyawa. Idan kuma kana so misali kamar nan gurin, za ka iya ka dawo kamar haka misali. Kun ga ai ya nuna muku daga aya ta 3 zuwa ta 5. To za ka iya kuma ka dawo da shi misali, sai ka ce kai yanzu kana son karatun ne daga aya ta misali ta 10, misali daga aya ta 10, misali ga aya ta, misali mu ɗauka daga kan ta 10, sai ka dawo nan gurin, sai ka ƙara taɓa wannan ɗan ɗigon dai na nan, sai ka ce zuwa ta 11 ko zuwa ta 12 misali. Duk dai za ka zaɓa duk yadda kake so ayar. Misali ga ta 13 ma mun ɗauka, sai ka danna wannan apply ɗin kamar haka.
والذين
Za ku ga gashi nan wannan aya ta 10 ce, wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina. To wannan farkon aya ta 10, so zai kawo ka nan aya ta 13 kenan, ƙarshen wannan shafin. To gwargwadon ayar da kake so, in ma aya ɗaya kake so ya ta maimaitawa, to sai ka sa kawai daga kan ta 10 zuwa ta 11. Ayar wannan ita zai ta maimaita ma, ya ta maimaita ma har sai ka riƙe shi wannan karatu ɗin. Don haka wannan application yana da matuƙar muhimmanci. In kana da yara za ka iya ka kunna musu a wasu ɓangarori na Alƙur'ani ɗin, wato kamar surar da suke so za ka iya ka ɗauko ta ka dinga kunna musu. Kawai sai dai ka ji tana ta maimaita ayar, ayar kawai za ta ta maimaitawa. So wannan na gani a akwai makarantar da na ga suna koyarwa da haka, wanda kawai in aka sa yaran, maimakon malami ya zauna ya ta biya musu, to akwai kamar wani MP ne da suke amfani da shi. In aka kunna daga wayar, so za a ji yaran za su ta jin wannan ayar tana ta repeating, tana ta maimaituwa, suna ta ji, to za su riƙe karatun. Shi ko malamin ya tafi wani ajin, shi ma can can ma ya tafi wani ajin. Kaga su yaran kawai waya ce take ba su, take koya musu karatun, kuma karatu ne tatacce, sannan muryar mutane ne daban-daban. Kamar yadda misali bara nuna muku misali wa malamai, duk wanda kake tunanin har da wanda ka sani da wanda ma baka sani ba, ga su nan malamai murya kala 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 daban-daban, ga su nan. Kun gan su nan, ga su nan dai, sai ka zaɓi wani malamin da kake so. To kun gan su nan, to duk da wannan su ne malaman. To don haka wannan application ɗin zai taimaka muku sosai wajen karatu na kanku da na 'ya'yanku. Sannan kuma in mutum ya ba da himma sosai, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zai haddace Alƙur'ani mai girma, musamman wanda suka sa kansu cewa za su yi hadda Alƙur'ani mai girma. Kuma akwai wanda wata na gaya muku a cikin gabatarwa cewa akwai wanda suka karatu da wannan application ɗin. Wata ran insha Allah za mu yi interview da su, ku ji irin yadda suka amfani da wannan application ɗin da kuma yadda suka yi tataccen karatu a.
Cikin wannan application ɗin. Insha Allah ina fatan wannan darasi ɗin ya burge ku sosai. Ina fatan ya burge ku sosai. Dan Allah ku yi mana share ɗin wannan bidiyo ɗin sosai ya kai musamman ga 'yan uwanmu musulmi. Lallai wannan bidiyo ɗin yana kyau, da Allah ku taimaka ku yi mana share ɗinsa sosai. Kai ma mu shiga cikin ladan da kai. Allah ta'ala ya haɗa mu a cikin ladan, ya haɗa mu a cikin ladan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.